Na'am, gani.
Baby, gaskiya tsakani ga Allah ina matuƙar jin ka a raina.
Amma Hajiya, tuntunin na ce ki bani 300,000, har yanzu baki bani ba.
Haba babe, menene matsalanka na 300,000? Kana fa manyan da nake so.
To amma dai kin san zan yi amfani ne da kuɗin, wallahi tallahi, tunda kika ji na dace na nace wallahi ina son kuɗin.
Menene amfanin da za ka yi da shi? Kana so ne ka je ka kashe ma wata macen kuɗi?
Ba haka bane, no, kayana ina son ƙara siyan kaya, kin gane, da an san da kayan wancan da an san da su kwanaki fa kala 20 kawai kika siyan mun, kuma kin ga an kai wata 3.
Ni na lura kamar daɗin da ka saba min da shi, shi kake so ka je ka raba ma wa wasu 'yan matan, shi yasa kake son ka canza shiga.
Wallahi ba haka bane, kawai kin haba, me 300,000, kin fi ƙarfin su ai. Kin fi ƙarfin su, ba haka bane wallahi, kawai ni ina so in sake kaya ne shi yasa.
Na fi ƙarfin 300,000, tabbas na fi ƙarfinta. Amma kar da ka manta, ni fa kai na yi soyayya da Adamu Zango ma baya mun wannan request ɗin sai kai.
To ai kin gani da shi ba ɗaya bane, shi kin ga babban celebrity ne, mun ko ni kuma fa. Kin san mu haka mu dole sai da wanka, sai da kaya masu kyau ƙyale-ƙyale. In kika fito da ni nan gaba ba riba ki bace. Kuma har yanzu maganar motan da kika ce ma kin siyan mun, har yanzu ni ban ga motan ba.
Ina gwada ka ne. Gaskiya fa ba na son haɗa soyayya fa da wata ƴa mace, amma kuma na ga take-taken ka. Ka rasa ci ne? Ka rasa sha ne? Kana kwanciya a gado na alfarma, kai wanka da ruwan zafi, ka shiga AC, ka kunna TV ka kalla, a kawo maka chips and egg, ga kayan drinks, kayan fruit kana ci kafin ka kwanta bacci, amma sai ka dinga yawan request ɗin kuɗi? Haba, ba na son irin wannan. A da Allah tashi ka fita, haba.
Eh? Yawa, eh, mu je. Yau mu je. Da.
Tashi ka fita da Allah, haba.
Hajiya.
Ba zan iya ba, tashi ka fita, tashi, tashi. Wallahi sai ka fita. Idan baka fita ba wallahi zan maka ihun barawo.
Hajiya.
Bari in tada motar nan.